Muka karɓi ragamar tafi da wannan hukuma, mun gaya wa duniya cewa za mu bullo da tsarin drip irrigation, wato wani tsari ne na noman rani da ake yi da robobi wanda ke ba da ruwa daidai gwargwadon da wanda shuka take buƙata. Wannan zai tabbatar da an yi amfani da ruwan da muke da shi, an jalauta shi, an yi noma mai yawa da ruwa kaɗan. Muna nan mun fara gwadawa a nan, mun ga kuma zai yiwu, kuma za mu nuna, za mu koya manoma yadda za su yi amfani da irin wannan hikima da wannan tsari domin samun gwagwaban riba a noman da suke yi. Akwai kuma na biyu na green house farming, wato wani tsarin noma ne wanda ake a cikin ɗaki na leda wanda yake ba da riba mai yawa idan an yi shi. Shi ma muna nan mun fara shi, mun ga ribarsa, kuma za mu faɗaɗa shi, mu koya wa sauran al'umma domin su ma su amfana daga wannan sabuwar fasaha ta noman zamani.
Ya kuma ce akwai shiri mai suna Lambu a Gidan Kowa, wanda matar shugaban ƙasa ta fito da shi, inda ta ce kowace mace a gidanta ta yi ɗan ƙaramin lambu. A ƙarƙashin tsarin za a koya wa mata 5,000 yadda ake noman kayan lambu da amfanin yau da kullum.
In Allah ya yarda, za mu fara koyar da yadda za a yi wannan noma a gidaje, gidajen nan musamman na ƙauyukanmu wanda suke da filaye a cikin gidajensu da kuma bayan gidansu, da musamman kuma garuruwan da suke kusa da birni da ma cikin birnin. Za mu zaɓi wanda za mu koya waɗannan tsarin noma yadda magidanta ba sai sun tafi da nesa ba nema wajen kayan abinci, musamman kayan miya da kuma irin wanda ake kayan wanda suke da irin su dankali da doya. Za mu koyar da mutane da dama yadda ake wannan noma domin su rungume shi, mu samu abinci wadata a gidajenmu da kuma garuruwanmu.